Masu sauraro, barkanmu da wani la'asariya, da fatan mun same ku lafiya. Sunana Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yau ranar Talata, 5 ga watan Maris na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hawa, mukanin labarai.
To Sarfilu, a yau ne ake sa ran tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai dunkule damtsen shi a Super Tuesday ga aboki ya takararsa ɗaya tilo Nikki Haley. Dakarun Isra'ila sun ce sun gudanar da wani samame a yankin birnin Khan Yunus da ke kudancin Gaza. A yammacin ranar Litinin ne dakarun Amurka suka kai hari na baya-bayan nan akan hare-haren wato makamai masu linzami da 'yan Hutu ke kaiwa kusa da Yemen.
To, kanan labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa taɓarɓarewar lamuran tsaro a arewacin Nijar ya sa hukumomin kiwon lafiya haramta saka niqab ko abin rufe fuska a asibitoci. Ko ya mutane suka ji da wannan labari?
Dan an ce ki fidda ita a ga fuskar ki wuce ba matsala ba ne.
Ni da nan na zo likita, da na zo likita aka ce min ɗage ikab kawai saboda wannan abin da aka ce kawai, ni kuma ba ni iya daga ikab kawai na tahiyata. Gaskiya abin da suka min ya bata min rashi yasa na.
To, daga nan za a ji cewa yau Talata ake gudanar da gagarumin zaɓen fidda gwani na masu neman takarar shugabancin ƙasar Amurka wanda ake yi wa laƙabi da Super Tuesday. Muna kuma ɗauke da shirin noma tushen arziki. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau ne ake sa ran tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai dunkule damtsen shi a Super Tuesday ga abokiyar hamayyar shi ƙwaya ɗaya tilo Nikki Haley a zaɓen tsaye takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican, inda jihohi 15 su ma ke gudanar da zaɓe a jam'iyyar ta Republican a ranar zaɓe mafi girma ta kakar zaɓe. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ya mamaye yaƙin neman zaɓen na jam'iyyar ta Republican tun farkon farawa, duk kuwa da zarge-zargen aikata laifuffuka da aka tuhume shi kuma suka dabaibaye shi, ya yi sha wato ya yi amfani da hakan kuma ya fintinkau, inda a zagaye ɗaya na farko a zaɓen ya zama ɗan takara wanda ya fi farin jini da karɓuwa, inda ya yi waje da jerin abokan bugawa a jam'iyyar ta Republican aka gangaro zuwa ga mutum biyu. Takarar ta yau Talata za ta samar da sama da kashi 1/3 na wakilan jam'iyyar Republican da sama da kashi 70 daga cikin 100 na yawan ƙuri'un da ake buƙata domin samun zama ɗan takarar jam'iyyar. Dakarun Isra'ila sun ce sun gudanar da wani samame a yankin birnin Khan Yunus da ke kudancin Gaza a yau Talata, yayin da jami'an Falastinu suka ce wani hari ta sama da Isra'ilan ta kai a yankin na Khan Yunis ya hallaka akalla mutane 17. Jami'an Falasɗinawan sun ce harin ya faru ne a kusa da wani asibitin Turai da ke makwabtaka da unguwannin Hamad. Dakarun Isra'ila sun ce sun kaikaici gine-ginen 'yan ta'adda na wato na mayaƙan da ke yanki na Hamad, tare da kame gwamman mayaƙan Hamas da mayaƙan jihadin musulunci da suka ɓoye cikin fararen hula. Ana da ya ci gaba da bata kashi a Gaza a daidai lokacin da ake ta fafutukar ganin an cimma tsagaita wutar rikicin da ya hada da tattaunawa a Masar. A yammacin ranar Litinin ne dakaran Amurka suka kai hari na baya-bayan nan sakamakon hare-haren makamai masu linzami da 'yan Hutu ke kaiwa kusa da Yemen, a yayin da mayaƙan masu samun goyon bayan Iran ke ci gaba da yin barazana ga hanyoyin da jiragen ruwa ke bi a kogin Bahar Maliya da kogin Aden. Rundunar dakaran Amurkan ta ruwaito kai hari kan wasu jirage ruwa guda biyu masu ɗauke da makamai masu linzami da ta ce suna yin matuƙar barazana ga jiragen ruwa da ke yankin. Harin dai ya zo ne sa'o'i bayan wani hari da aka sunsuno na mayaƙan Hutun na shirin kaiwa kan wani taragon jirgi da ke kan kogin Aden. Hukumar kula da harkokin kasuwanci na kan ruwa na ƙasar Birtaniya, UKMTO, ta ce an kai harin ne kimanin kilomita 170 daga kudu maso gabashi na tashar ruwan Aden na ƙasar ta Yemen. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Hawa za ta sake damar da karashin labaran duniyar. Amma kafin nan, sakamakon yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa arewacin ƙasar Nijar, hukumomin kiwon lafiya ƙasar sun ɗauki matakin haramta sanya niƙab da ma wasu abubuwan rufe fuska a asibitoci. Matakin da ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'ummomin ƙasar. Wakilin Muhammad Mahmud na ɗauke da wannan rahoton.
Hukumomin kiwon lafiya a Agadez da ke arewacin Nijar sun ɗauki matakin ba da tsaro a asibitoci domin kare lafiyar masu shigowa da kuma marasa lafiya.
Inda hukumomin suka ɗauki matakin haramta sanya niqab ga mata da ma wasu abubuwan da ke rufe fuskokin jama'a domin tabbatar da tsaro a cikin asibitoci. Fima Jibo, shugaban babbar asibitin jihar Agadez, ya yi ƙarin bayani kan matakin.
Dokokin da an ka ɗauka dokoki na tara na tahiya da tsaro. Kun san cikin zamanin da muke yanzu akwai matsala ta tahiya da tsaron ƙasa. Yau yadda muke tahi sai an kula da duk mai shiga inda mutane ke taruwa. Asibiti in an zo, in mutum ya zo lulluɓe, ba a ganin huskar shi, ba za a raida da shi ba. Ya kamata a ce in mutum zai shiga cikin ofital ya saki huska. In mutum ya saki huskar shi, an san wanda an gani. Eh, amma in mutum ya zo a lulluɓe, za a kawo jin tsoron shi. Tsaron ƙasa kuma yana kawo da sai an shiga shakkun kowa duka wanda ga shigowa cikin inda al'umma ta taru ƙwarai.
Wannan matakin da ya haifar da cece kuce a tsakanin mata, inda suke bayyana ra'ayoyinsu mabambanta.
Dan an ce ki fidda ikab a ga fuskar ki wuce ba matsala ba ne.
Ni da nan na zo likita, da na zo likita aka ce min ɗage ikab kawai saboda wannan abin da aka ce kawai ni kuma ba ni iya daga ikab, kawai na tahiyata. Gaskiya abin da suka min ya bata min rai, shi yasa na tahi, ban ma ga mutunan ba.
Da an cika fidda bai zama wani lahani. Dole ne in ba a sa tsaro ba, kenan ba a samu a kiyaye irin waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Ko yaya masu sharhi ke kallon wannan matakin? Muhammad Dilla mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum.
Wannan mataki ne mai kyau, banda likita duk inda al'umma ke gamuwa ma aka ɗauki wanga mataki ma babba matsala ba ce, saboda duk kariyar kan mu ce. Balle irin wannan yanayi da ake ciki yanzu, saboda harkoki sai a hankali gaskiya, saboda komai na iya faruwa, Allah kiyaye. Mutane sai su yi amfani da wannan dama su cuta ma al'umma, saboda baka san kowa ne bai shiga da wanga shiga. In mace na da liƙab ba ka iya gane mace ce ko namiji. Idan ka ga yana da kyau a ɗauki mataki mai kyau irin wannan.
Gani yadda ake fuskantar matsalolin tsaro a ƙasar Nijar ya sa ƙungiyoyin addinai suka ba da goyon bayan su ga wannan matakin. Fujaji Liman Ahar, shugaban gamayyar ƙungiyoyin addinai na ƙasar Nijar.
Mu muna goyon bayan duk abin da zai kawo tsaro bisa ƙasa. Ko kasuwan ne za a shiga, ya kamata akwai masu sa ido ko masu binciken mutane a wannan wuraren. Saboda me? Saboda yanzu Musa an aka banna ta shafi kowa da kowa, kuma za a ganin laifin hukuma a ce ba ta yi sakaki ha abu ya faru.
Hukumomin kiwon lafiya su yi kira ga al'umma na su ba su goyon baya don cimma gurin da suka sanya a gaba a fannin tsaro. Hamid Mahmud, muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Hamid Mahmud, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hauwa ta damana da ƙarshen labaran duniya.
A yau Talata dakarun Ukraine suka ce dakarun tsaron sararin samaniyar ta sun lalata jirage marasa matuƙi guda 18 da Rasha ta kaddamar da hari da su a cikin dare, yayin da jiragen ruwan Ukraine marasa matuƙi suka darama wani jirgin sojin patrol na Rasha a kusa da Crimea. Sojojin leƙen asiri na Ukraine sun shaida jirgin na Rasha da ake kira Sarvi Rakov, suka ce jirage marasa matuƙi na Ukraine sun kai ma jirgin hari ne a kusa da mashigar Kerch Strait, lamarin da ya illata sassan jirgin da dama. Wannan harin dai shine na baya-bayanan da Ukraine ɗin ta kai da ke kaikaita jiragen Rasha da ke zirga-zirga akan ruwan Bahar Maliya. Rundunar sojin saman Ukraine ta bayar da labarin cewa Rasha ta kaddamar da adadin hare-hare ta sama da jirage marasa matuƙi 22 a cikin dare, inda aka yi nasarar kakaɓo 18 daga ciki daga saman Odessa. A yau Talata ne aka fara shari'ar hamshakiyar mai harkar filaye da gidaje a birnin Ho Chi Minh na ƙasar Vietnam a tuhumar almubazzaranci da biliyoyin daloli da ake mata. Masu gabatar da kara sun ce shugabar kamfanin saye da sayar da gidaje na Vantiport, Truong My Lan, ta yi rubda ciki akan zunzurutun kuɗi dala biliyan 12 da miliyan 5,000 na bankin kasuwanci na Joint Stock daga tsakanin shekarun 2012 da 2022. Lam, wadda ta riƙa yin wandaƙa da mafi yawa da kuɗin da ke bankin, ana zarginta da almubazzaranci da kuɗaɗe ta hanyar bayar da bashin kuɗi na bogi ga kamfanonin Shell da dama. Akwai kuma wasu mutane 85 da za a gurfanar da ake da wato da ke da alaka da shari'ar da ake wa Mailan, da ya hada da mijinta attajiri kuma ɗan kasuwa a Hong Kong, da manyan tsaffin jami'an banki da dama da jami'an gwamnati da suka hada da akalla tsohon jami'in gwamnati guda da ake zargi da karɓar cin hanci na dala biliyan 5 da miliyan 200,000.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla.
Yanzu kuma sai mu dawo kan batun siyasar Amurka, inda a yau Talata ake gudanar da gagarumin zaɓen fidda gwani na 'yan na jam'iyyun siyasar na Amurka. Kuma yanzu haka a nan ɗakin watsa shirye-shiryenmu muna tare da abokin aikin Murtala Faruk Sanyinna. Malam Murtala, barka da safiya.
Barka ka dai, Malam Sarfilu.
Kuma To idan za ka yi mana masu sauraro bayani, me ake nufi da wannan Super Tuesday ɗin?
abokan aiki. Eto idan mun faro matashiyar abin, kasan wato mataki na farko na gudanar da kowane zaɓe shine zaɓen fidda gwani, inda za a tsaye da 'yan takara. To a nan Amurka kusan za a ce zaɓen su ya sha bamban da na sauran ƙasashe. Wanda ake farawa shine Iowa caucus, sa'an nan a je New Hampshire, kusan duka a cikin mako ɗaya ko cikin mako 2 za a yi waɗannan. To in an yi waɗannan dai, waɗannan su ne dai shahararrun da ake fara yi kuma.
Su ma zaɓen da gwani ne kenan.
Eh, dukkan su zaɓen fidda gwani ne, amma sun ɗan bambanta da irin na yau. To na yau, kamar yadda ka ji a ambaci ranar a matsayin Super Tuesday, ma'ana wato kamar ranar Talata ta musamman, to rana ce da za a gudanar da zaɓen fidda gwani inda za a sami kashi 1/3 na delegates, ma'ana wakilai masu zaɓen 'yan takara na kowace jam'iyya. To a yau za a gudanar da zaɓen ne kusan a jihohi 15 ko kuma 16 daga cikin jihohi 50 na Waɗanda ba su yi ba, waɗanda aka game su rana ɗaya kuma za a yi.
Waɗanda ba su yi ba kenan.
Kuma kamar yadda na gaya maka, yau ne za a wato kwaci wato kamar delegate, yawan delegate ga dukkan 'yan takara, kuma lokaci ɗaya ne za a yi, ko kuma zan ce maka dukkan jam'iyyun suna yi, ma'ana jam'iyyar Republican tana yi, haka ita kuma jam'iyyar Democrat ita ma tana yi.
To kallo kanwa zai koma, jam'iyyar Republican ko kuma ta Democrat, duk da yake mun san jam'iyyar wato Democrat ita ce mai mulki?
E, kallo zai koma jam'iyyar Republican, saboda jam'iyyar Democrat, shugaba Biden kusan bai da wani babban ƙalubale a cikin fafatawar da ake yi. So ana ma hasashen cewa wataƙila ba wani wahala, ba wani jibin goshi, shine zai zamo wataƙila ake hasashe shine zai kasance ɗan takarar shugaban ƙasa na ita jam'iyyar Democrat. To amma ita jam'iyyar Republican, to kaga ita ce take da wato ɗan hamayya, duk da ke ko ita ana ta tafiya ana ganin wane ne ya fi farin jini. Ya zuwa yanzu ana iya cewa 'yan takara biyu ne suka rage. A da kaga sun kai wajen su kusan takwas, suka dawo shida, mutane na ta janyewa. Yanzu dai su biyu ne za a ce, tsohon shugaba Donald Trump da kuma Nikki Haley, mace wadda ita ma daga jam'iyyar ta Republican.
Wato ita ce wadda ta taɓa zama jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wannan shi yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara bata ƙwarin gwiwa, ko kuma ake ganin tana da dukkan wato muruwa da martabar da ake iya tsayawa shugaban ƙasa. To amma sai dai fa a Malam Sarfilu, har yanzu shugaba, wato tsohon shugaba Donald Trump shine ke kan gaba a kawo yanzu, saboda ya ninka ta ninkin ba ninkin da yawan delegate, wanda kuma kaga yanzu kowa nema ne yake daga cikin delegates 865, su ne a yau za a yi yaƙin kwatar su tsakanin waɗannan.
Wanda ya samu mafi yawa shine nasara kenan.
Wanda ya sami dama, amma akwai, kasan kamar da na gaya maka, sunan komai nasu suna da ka'ida kuma suna da mataki. To dole ne yanzu ita Republican tana da adadin delegates 2,429. To daga cikinsu dole ne sai mutum ya sami 1,215. To sannan ne Sannan ne zai samu.
zai ya samu dama.
Kaga sabanin wasu ƙasashe inda mutum guda ko kuma ƙuri'a guda ka sami rinjaye, Shikenan kai ne.
kai ne.
Amma kaga Amurka komai nasu yana tafiya bisa tsari. Haka ita ma idan ka koma ita Democrat, ita kuma tana da adadin delegates 3,934. To cikin su dole ne sai mutum ɗan takara ya lashe 1,420, to sannan ne za a ce shi ne ya sami Ya sami wannan takara.
Ya samu wannan takarar. To mu koma kan masu zaɓen. Menene a zukatan Amurkawa idan sun fita zaɓe? Me za su duba? Wani batutuwa ne suka fi ci musu tuwa
Shi ma, Malam Sarfilu, ya bambanta da sauran ƙasashen duniya, musamman ƙasashen mu na nahiyar Afirka. A yanzu ba magana ba ce ta gina mana titi daga gari kaza zuwa kaza ko wani sha'anin tsaro. A'a, magana ce ta abubuwa kusan guda uku, amma babban muhimmi daga cikinsu, wanda kuma duk sauran biyun suna da alaƙa da shi, shine tattalin arziki. Zaka ga kowa yana magana akan tattalin arziki. Me zaka mai da hankali akai? Tattalin arziki. To ɗaya da na biyu, abin da ke da muhimmanci a nan Amurka shine sha'anin tsaron kan iyaka.
Wato ba su haɗa komai da tsaron kan iyakan nan ba, duk da yake kasan Amurka kamar gida ne na kowa da kowa, to amma Ana ƙarfafa cewa a bi doka, a bi ka'ida.
Yana shigowa.
Amurka na buɗe ma kowa ƙofa, amma ka bi doka, ka bi ka'ida. To amma ka san masu son su shigo Amurka din suna da yawa, kusan kowace rana ta Allah wato kan iyaka Amurka da bubu take da masu son ƙetarowa. Don haka dole wannan ko yana ɗaya daga cikin abin da ke cima Amurka kuɗi da yawan gaske, tsaron kan iyaka.
Wato tsaron kan iyaka shine. To ma Murtala, mun gode ƙwarai da gaske da wannan bayani da kai masu sauraro, da fatan za a ci gaba da bibiyar lamarin Super Tuesday, mu kawo musu labarin me ya faru kuma da ƙarshen wannan rana. Mun gode ƙwarai da gaske. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar masu sauraron mu za su iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya shafukan mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. To yanzu a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 10:16 na safe. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na cigaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Kar mu manta baya shi ne ta da mu, sannadi na arzikin mu shi ne uwa uba.
Yayin da ake ci gaba da samun hawa farashin kayan masarufi a Najeriya da ba taɓa ganin irinsa ba, yanzu haka Bankin Ci Gaban Afirka AFDB ya fara wani rangadi a wasu jihohin Najeriya domin ganin yadda za a taimaka wa manoma da shawarwari da dabarun noma na zamani don ganin sun inganta nomansu ya tafi daidai da zamani da kuma samar da wadataccen abinci. A cikin shirin na wannan makon, wakilin Salisu Garba Lado ya tattauna mana da shugaban kamfanin AgTech Innovation Labs a Najeriya, kuma consultant akan harkokin noma da kiwo da tattalin arziki a Afirka, Alhaji Sha'ibu Bello, inda ya fara da jan hankalin manoma da matasa kan noman zamani.
Hakikanin gaskiya, manoman mu da na da wanda muka sani, dole su ma sai sun wa kansu faɗa, sai kuma sun canza halayensu. Na farko kenan. Kashi na biyu shine a jawo hankalin matasa su koma noma.
Yanzu Alhaji, kana ganin matasan yanzu za su yadda su duka su yi noma yadda ake fama yanzu? Matashi yana ganin ba zai iya zuwa ya duka ya rungumi fartanya ya ci gaba da noma ba, ko dai akwai tsarin da za a yi na nomar zamani?
Noma na yanzu ba noma kamar na da bane. Noma ya kasance ya zama business, kuma shi yasa muke so mu kawo waɗannan infrastructure da na'urori, ya kasancewa ba sai ka duka za ka yi noma ba, kuma ka fahimci cewa za ka amfani da na'urar zamani kai magana da manomin America ko China ko South Africa ko ina ko Nijar ma nan kusa, ya kasance kuna da fahimtar juna abin da ake a shiga league na duniya na manoma shine. Amma manoman da su abin da suke kallo in gwamnati na abu rabo na bari in ci, ba su damu da wanzuwan abun ba har 'ya'ya da jikoki su zo su gani su gada ba. To kuma gaskiya yawanci ya haɗa ƙarancin ilimi, inda da ilimi duk ba za a yi wannan ba. To ƙarancin ilimin shi yake kawo haka. So to haka farming population din ma namu na Najeriya ya kamata mu canza shi.
Yawa, to Alhaji, kace za a canja farming population din, misali kamar ta yaya za a canja shi?
Mu kawo matasa masu hazaka wanda kuma training din kuma zai canza, ba lallai sai an je irin wannan ba. Mun fito da wani tsari na e-learning.
Yawa, to Alhaji, kace kun fito da wani tsari na e-learning, ya tsarin e-learning din yake?
Kana zaune a gidanka ko a falonka, ko kuma ɗauko tsarin irin kallon gidan talabijin da ake a ƙauyuka da a connecting ta internet, manoma su taru a wurin a koya musu dabarar noma wanda ake so a asasa a wannan lokaci, ka gane? So in aka yi haka aka yi wannan, to nan da nan nan take za ga abubuwa za su wanzu, abubuwa kuma za su yi kyau, ka gane? So amma in mun ce za mu tafi a doron da ne, gaskiya ko no matter how kashe kuɗi Da kai da kuma abin nan, in dai mutanen nan ba su fahimta kuma ba su da wannan wayewanka, to it will be very very difficult a ce an samu abin da ake so.
To yanzu Alhaji, misali wace shawara za a ba wa manomanmu na Najeriya da ma na duniya baki ɗaya akan rungumar wannan al'amari da aka shigo da shi ko za a shigo da wannan noma na zamani?
Manoma dole su haƙura su koyi dabarun noma kuma su canza halayensu akan cewa in an baka ka noma ka noma, kuma a ƙoƙari mu kuma nan mu tantance suwaye asalin manoma da 'yan siyasan manoma. Dan yawanci za ga an zo irin wannan sai ga an cincika form, amma duk 'yan siyasa ne, 'yan barandan siyasa ne suka cika abin bayi za su ana ba su sai da abin nan. Kar a siyar, a tsaya a yi noma kuma a fahimci abin. To shine abin da zai kawo arziki da kuma ƙarin arziki a cikin tarayyar jama'a.
Daga ƙarshe ban sani ba ko Alhaji yana da abin da zai faɗi wa al'ummar duniya dangane da wannan tafiya da ake ciki wadda ni ban tambaye shi ba.
Abin da zan faɗa shine haƙuri. Ana kukan yunwa. Eh, in ka lura da kukan yunwan nan gaskiya ba wa ƙasar nan ba ne, amma ban ce kuma daidai ba ne halin da ake ciki. Yawanci har yanzu ba mu waye wanda za mu ce maimakon ka ɗauki fayil ka dinga yawo office office kana neman wannan fa aikin babu shi yanzu. Shine gaskiyar magana. Amma kanmu ƴaƴanmu ƴaƴan ƴan uwanmu da abokanmu da suke magana yanzu yawanci tuntuni mun watsar da maganan cewa sai ka samu aiki a waje kaza ko sai ka yi zaman office. An daina wannan yanzu.
To yanzu Alhaji, me ya kamata a runguma kenan tunda waɗannan jawabai da kai na maganar bin office office ko kuma zama ce dole sai aikin gwamnati, ka ba da shawara cewa wannan tsari ya riga ya wuce. Me ya kamata a yi?
Sana'a shine abun yi. Sana'an nan wallahi in ka dace abin da zaka samu albashi a wata ɗaya, wallahi sai ga a rana ɗaya kana zon gigin sana'an ka samu. Kuma kuɗin nan da ake hari a manya-manyan wurare, ba na son faɗi ma'aikatu manya-manya ko a Abuja ko a Lagos ko a Port Harcourt, wallahi ko su ma kansu kuɗin ya fara musu karanci saboda hawan farashi da kuma yanayin da yau ya kawo. Haka su ma kansu suna fara ganin cewa ruwan shi ma ya fara wuce guwa yana zai mai kacinya. Ka gani? So yawancin suna leƙen me za su yi. Yawancin su waɗansu kan resign ma da ɗan kuɗin da za su samu su je su kafa sana'a. Saboda kana sana'anka kullum kana cikin samu, kuma ƙarfinka da kuma roƙon Allah da sa'an da Allah baka shine yawan samun da za ka yi. Amma in ka tsaya kan albashi, albashi ba zai kai ka ko ina ba. Saka sana'a albashi wallahi tallahi ban ce kar a yi ba in an samu, amma a kawo da kai akwai sana'o'i kala kala, amma yawa yawan sana'o'in ya fi yawa a wajen harkar noma ne. Noman nan da so ɗaya muke yin shi, amma yanzu mun canza kalanda ɗin a wannan tafiyan a yi shi sau uku a rana.
To yanzu Alhaji, maganar noman nan su uku a shekara, to ya za a yi da maganar ruwa kuma? Duba da cewa ruwa yana da nashi lokacin da yake zuwa, ya za a samar da ruwa da za a yi noma su uku a shekara?
Duk muna tanadin yadda za a samu ruwan ita kanta ya kasance za ka yi noman nan sau uku. Misali daga Oktoba zuwa February, daga February zuwa June, daga June again zuwa October. In ka iya haka so ɗaya so uku kenan. In ma ton ton ɗaya kake samu kaga ton uku kenan. Bare kuma irin da za a baka zai ninka yabanyan ka wajen so huɗu, biyar ko shida ko 10 ma. To kaga in ka yi so uku kai kuma times ƙarin sabon irin da aka baka, dan da ba mu da iri, abin da muka shuka mukan dan ɗiba mu goye in shekara ya zago mu sake. To ka aje abin a shekara, ka san dole kwari sun mai illa, ƙarfin sa ya ragu.
To yanzu Alhaji, shi karan kansa maganar irin da kai batu yanzu a kai, shi kuma ya za a samar da shi tun da ga tsarin da irin damar take a kai, yanzu za a sake samar da wani sabo na zamani ne ko dai ya tsarin zai zama?
Ana niyyar a kawo abunan halaye na amfani da iri sosai sosai, ya kasance iri ne ba wai grain kake amfani da shi ba, zai ƙara yawan abin da kake nomawa, ko maimakon so ɗaya za ka yi so uku a shekara. To in akwai hanyar da za ka cire mutane daga poverty, to wannan shine one major way da yawanci 'yan Najeriya za su fita daga poverty in Allah ya so yarda.
Kiwo da kasuwa mu kai jiki, in an riƙe suna sani ba za a faɗi ba. Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi ne.
Yanzu kuma sai sashen kasuwa, inda za mu leƙa kasuwar Jalingo da ke jihar Taraban Najeriya domin jin farashin kayayyakin masarufi a wannan makon.
Kuna magana da Bashar Adamu, ina sayar da shinkafa a bakin kasuwar Jalingo.
Yanzu misali wannan shinkafar nawa ake sayar da ita buhunta misali?
Yanzu buhun shinkafar nan ya danganta da yanayin kalanta kalan farashinta. Muna sayan buhun shinkafar nan akwai wanda zaka saya 110,000, akwai wanda zaka saya 105,000, akwai wanda zaka saya 100,000, ya danganta da yanayin kyanta.
Wato ita shinkafar yanzu misali wanda zaka saya 110,000 da 105,000 ɗin da kake magana, shan shara ce ko dai surfafa?
A wanda aka surfa ne aka gyara. Bawan muna sayan sa shi bai wuce 35,000, 40,000 ba.
Sunana Abubakar Rashidu, ni asalin haifaffen garin Taraba ne.
Ina sai da shinkafa a bakin kasuwan Jalingo.
Yanzu kamar nawa kuke sai da mudun shinkafa?
Yanzu mudun shinkafa mai kyau muna sai da shi 2,400. Wani mai dan sauƙi saukin da 300 har da 100 ma akwai, yanayin kyausa ne da yanayin farashin shi.
To amma mutane suna zuwa saya yanzu duba da cewa babu kuɗi a hannun jama'a?
Eh, ana zuwa ana saya, amma ba kamar yadda lokacin da akwai kuɗi a hannun jama'a ba. Yanzu majority yawanci lokacin da ake kasuwa sai lokacin wata ya kare ana salari.
Abubakar.
Yanzu nawa ake sai da buhun albasa?
Buhun albasa ba naira 30,000 da ya sauka, alhamdulillah, mun gode Allah.
To buhun tarugu ba?
Buhun tarugu dai amma yau ba naira 25,000.
To ita tumatur kuma fa?
Tumatur da yau ya kara kuɗi, ledan shi ma yau 6,000.
Tattasai ba?
Tattasai naira 30,000.
Sunana Ismail Adam.
Daga ina?
Daga Jalingo, Taraba State.
To Malam Ismaila, me kake saidawa yanzu haka?
Ina sai da kifi a bakin kasuwar Jalingo.
Nawa ake sai da katon ɗinsa?
Eh, katon ɗinsa yana kaiwa, akwai yanayi yanayi ne, akwai manya, akwai medium, kuma akwai ƙanana. Ana samu kamar na 70,000 haka, 80,000 zuwa 70.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu, musamman Alhaji Sha'ibu Bello da wakilin a Taraba Salisu Garba Lado da kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da bada umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To wannan haka yake, a da Muhammad Hafiz Baballe. Kafin mu kai kare shirin, ga labaran duniya, amma fa wannan karan a taƙaice.
To a taƙaice, Sarfilu, a yau ne ake sa ran shugaban, wato tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai dunkula dantsen shi a Super Tuesday ga abokiyar hamayar shi ƙwaya ɗaya tilo Nikki Haley a zaɓen tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican, inda jihohi 15 ke gudanar da nasu zaɓen a jam'iyyar ta Republican na ranar zaɓe mafi girma ta kakar zaɓe. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ya mamaye yaƙin neman zaɓen na jam'iyyar ta Republican tun farkon farawa, duk wadda zarge-zargen aikata laifuffuka da suka dabaibaye shi, ya yi masauran fintinkau, inda in banda zagaye na ɗaya na farko-farkon zaɓen fidda ɗan takaran, inda ya yi waje da jerin abokan bugawa a jam'iyyar ta Republican, aka gangaro zuwa ga mutum biyu. Dakarun Isra'ila sun ce sun gudanar da wani samame a yankin birnin Khan Yunus da ke kudancin Gaza a yau Talata, yayin da jami'an Falasɗinawa suka ce an kai wani hari ta sama da Isra'ila ta kai a yankin na Khan Yunus wanda ya halaka akalla mutane 17. Jami'an Falasɗinawan sun ce wato harin ya faru ne a kusa da wani asibitin Turai da ke makwabtaka da unguwannin Hamad. Dakarun Isra'ilan sun ce sun kaikaici gine-ginen 'yan ta'adda ne na wato a yankin na Hamad tare da kame gwamman mayaƙan Hamas da mayaƙan jihadin Musulunci. A yammacin ranar Litinin ne dakaran Amurka suka kai hari na baya-bayan nan sakamakon hare-haren makamai masu linzami da 'yan Hutu ke kaiwa kusa da Yemen, a yayin da mayaƙan masu samun goyon bayan Iran ke ci gaba da yin barazana ga hanyoyin da jiragen ruwa ke bi a kogin Bahar Maliya da kogin Aden. Rundunar dakarun Amurka ta rawaito kai hari kan wasu jiragen ruwa biyu masu ɗauke da makamai masu linzami da ta ce suna yin matuƙar barazana ga jiragen ruwa da ke yankin. Harin dai ya zo ne sa'o'i bayan wani hari da aka sunsuno mayaƙan Hutun na shirin kaiwa kan wani taragon jirgi da ke kan kogin na Aden. A yau Talata dakarun Ukraine suka ce dakarun tsaron sararin samaniyar ta sun lalata jirage marasa matuƙi guda 18 da Rasha ta kaddamar da hari da su a cikin dare, yayin da jiragen ruwan Ukraine marasa matuƙi suka dirama wani jirgin sojin patrol na Rasha a kusa da Crimea. Sojojin leƙen asiri na Ukraine sun shaida jirgin na Rasha da ake kira Sergei Kotov, suka ce jirage marasa matuƙi na Ukraine sun kai ma jirgin hari ne a kusa da mashigar Kerch Strait, lamarin da ya illata sassan jirgin da dama.
To Allah ya kyauta. Masu raro, da haka ne muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima da za mu sake da wani sabon shirin idan Allah ya yarda. Domin sake jin wannan shiri da masu sauran shirye-shiryen mu, sai a shafinmu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com.
Yanzu kan amadadin Hawa Sharif da taimaka shirin ya zo gare ku, sai kuma Julie Leathers Gresham wadda ta bada umarni, da ma injiniyoyin mu na yau, wato Pete Handley da Al Santos. Daga nan birnin Washington DC, ni Sarfilu Hashim Gumel ke cewa kada ku kashe rediyon ku domin shirin yau da gobe na nan tafi. Assalamu alaikum.